Awal Abdullahi, mai sharhi kan lamuran tsaro a Najeriya, ya ce lallai matakin da gwamnati ta ɗauka ya yi tasiri akan waɗannan 'yan bindiga.
Wannan yaƙi da ake da 'yan ta'adda yana haifar da ɗa mai ido, kuma yanke layin wayoyin nan da aka yi ya taimaka ƙwarai da gaske wajen hana su isar da saƙuna a tsakaninsu ko yin magana da junansu ko canzawa kawunan su tsari, ko kuma su a sanar da su cewa ga su ainihin rundunar sojojin Najeriya nan suna tafe, za zo su kawo musu hari. Domin mafi yawanci a baya abin da yake faruwa kenan, sai a sanar da su akwai yadda suke suna sanin cewa sojoji na zuwa. To kafin sojojin su zo sai su bar wurin, in an je ma ba za a same su ba. Amma yanke wannan tsarin sadarwar da aka yi a jihar Zamfara hakika yana taimakawa wajen samun nasarar da ake da yaƙi da ta'addanci, musamman a arewacin Najeriya. Kuma kowa, duk wani ɗan arewa musamman, suna farin ciki da murna da wannan tsarin da aka shiga da kuma irin nasarorin da rundunar askarawan Najeriya, wato sojojin Najeriya suke samu. Kuma al'umma suna nan suna ta addu'a da fatan alheri, da fatan Allah ya sa a ci nasara a kuma gama da wannan matsalar da ta hana arewa ci gaba.